محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai masu girma, shehinnai, shu'ara'un Nabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sharifai ‘yan gidan shugabanmu sallallahu alaihi wasallama masu girma, gaisuwa da sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan taro da wannan majalisi da wanda suka haɗa wannan majalisi mai albarka a cikin wannan unguwa mai albarka, muna addu'ar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara wannan unguwa albarka, su ma wanda suka haɗa wannan taro Allah ya saka musu da gidan aljanna. Shi sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙarewa. Kwa Malam Ibrahim da yake gabatar da dukkanin wanda ya gabata, dan uwa ne a cikin Allah, a cikin tafiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, mutum ne haziki mai ƙoƙari a cikin Allah. Da ɗan uwansa Malam Mustapha wanda muke tare, shi ma akwai himma da ƙoƙari a cikin Allah da manzon Allah. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarkar rayuwa, ya ƙara himma da hazaƙa a cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan malami da ya gabata ya yi jawabi, tabbas dukkanin mutumin da yake da hankali, dukkanin mutumin da yake neman shugaba sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya ma sai a ce ya gama faɗansa, domin dukkanin baitocin da ya kawo na Maulan Mushi Ibrahim Inyas qaddasallahu sirrahu ya riga ya gabatar da duk wani maulidi da dukkanin wani jawabi a cikin manzon Allah. To amma sai dai kamar yadda Yusuf Labahani mai ra'iya yake faɗa, yake cewa idan da za a kwana a shekara, a ƙara shekara, a shekara maitan, a ƙara wata maitan sau maitan, ba za a ƙare an illa iyaka sai dai a faɗi ɗan abin da za a iya faɗe kawai a tsaya nan, saboda ba domin Allah ne da kansa ya faɗi shugaba yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ne da kansa ya faɗi shugaba, to ni da kai ai ba za mu iya faɗin shugaba ba, sai dai kawai mu faɗi abin da za mu iya ɗan kaɗan mu faɗa, ɗan abin da aka san mana a cikin abin da aka san mana wanda yake na kogi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda malamai da suka gabata sun yi jawabi, kamar yadda suka yi bayani cewar yau an je maulidin ƙasa na Maulan Mushi Alhaji Ibrahim Inyas, an gaji. Maulan Mushi Alhaji Ibrahim, tabbas idan kana neman hanyar da za ta shiryar da kai zuwa ga manzon Allah, to tabbas shine. Idan ka shiga diwani an gama magana, malam da ya jawabi duk ya kawo mana. To da na ji jawabin malamin da ya gabata sai na himmatu, na kwaɗaitu, idan ma an ban dama aka ce in yi bayani, zan yi bayani ne akan Isra'i da na shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke cikin watan wasallam, watan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya share wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama damuwar da ya tsinci kansa a ciki, watan da aka farlanta mana sallah, watan da addininmu ya cika cikakken addini ta hanyar yin ruku'u da sujud. Da dama suka yi bayani kamar ta'ala a cikin Alƙur'ani ɗaya ake gaya mana cewar gaba ɗayan Isra'i da Mi'raji an yi shi kamar yadda wasu ke inkarin mayin nasa, wasu na inkarin yinsa, wasu na inkarin yinsa a zahiri, a farke da manzon Allah da ruhi da jasadi da aini da ra'asi duka gaba ɗaya. To sai Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu kana abdan shakura. Allah madaukakin sarki yake ce mana subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wannan wanda ya tafiyar da bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Min al-masjid, daga masallaci mai alfarma, shine masallacin Makka, zuwa Masjid al-Aqsa, masallacin Baitul Maqdis in Palestine kenan a yanzu, inda ake rigima tsakanin wato musulmi da wanda ba musulmi ba, akan suna so lalle su ƙwace wannan masallaci, wanda a tarihin musulunci ya nuna wannan masallaci wani lokaci ya kasance hannun musulmi, wani lokaci ya kasance hannun wanda ba musulmi ba. Duk yadda dai musulunci ya samu izza da ƙarfi na mulki, ana ƙwato wannan masallaci. To Allah madaukakin sarki ya tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan masallaci na Makka zuwa wannan masallaci mai girma. Kamar yadda malaman sira da malaman hadisi suka yi bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wata shekara wacce ake kira da suna Amul Huzun, shekarar bakin ciki, wanda a wannan shekara Nana Khadijatul Kubra Allah ya karɓi rayuwarta. Kowa dai ya san tarihin Nana Khadija, wacce ta taimaki manzon Allah da lokacinta da dukiyarta da rayuwarta gaba ɗaya ta sallama wa manzon Allah, ta zama uwar 'ya'yansa, ta zama uwar sharifai, kakar sharifai, wanda wannan ya zamanto sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwarta. Ana nana nan sai babban manzon Allah Abu Talib, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Kuma su ne suke yin difa'i ga manzon Allah daga dukkanin wani kaidi da sharri wanda kafirai mushrikan Makka suke kullo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yanzu ya rasa katangu wanda za su ba shi kariya, sai ya shiga damuwa da baƙin cikin cewar yanzu ya zai yi, ya zai sa ransa. Sannan kuma ya tafi garin Ɗa'if. Da ya je Ɗa'ifa yake kiransu cewar ku zo ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku bar bautar gumaka, Allah shi ne abin bautawa da gaskiya. Sai suka sa duwatsu suka jefi shugaban mu sallallahu alaihi wasallam. Jini tun daga kan manzon Allah har cikin kufinsa, ma'ana hufi, takalmi na fata wanda manzon Allah yake sawa. Sai manzon Allah ya shiga damuwa. Allah ya aiko mala'ikan da yake kula da duwatsu ya ce, ka je ka tambayi manzon Allah me yake so a yi da su. Kana so a dinga yi musu ruwan duwatsu su lulluɓe su, ko dutse guda ɗaya kake so a saukan musu a gama da labarinsu? Sai manzon Allah ya ce, a'a ya Allah, so nake a shirye su domin ba san ni waye ba, so nake a tasa daga cikinsu wanda za su zamanto masu bauta gare ka, masu jin kai, masu wato tausayi da wato al'amura na addinin musulunci. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun karɓa, an karɓi wannan roƙon naka, an biya ma, an yafe musu abin da suka yi. Allah kuma ya tasa a cikinsu. To a wannan lokaci sai manzon Allah ya ce, sai manzon Allah abun yana damunsa, yana damunsa, sai Allah ya ce to shikenan, tunda ƴan ƙasa ba sa son ka ya Rasulullahi, mu ƴan sama muna son ka, ka taho zuwa gare mu. A wannan lokaci aka yi Isra'i da Mi'raji. Manzon Allah yana kwance a ɗakin Umma Hani'i, ‘yar uwar Ali bin Abi Talib, sai mala'ika Jibril ya zo ya dunguri manzon Allah da sawunsa. Sai manzon Allah ya tashi bai ga kowa ba, ya leƙa ya leƙa bai ga kowa ba, sai ya koma ya kwanta. Aka yi haka sau biyu, aka yi haka sau uku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a na uku sai ya fita, sai ya ga mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya mai sallama, ya ce gashi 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 gashi, an aiko ni zuwa gare ka, an ce mu tafi da kai. Manzo Allah sallama ya ga wata dabba, yake tambayar mala'ika Jibril, wannan dabbar wace dabba ce? Sai mala'ika Jibrilu yake ce masa wannan ita ce buraka, wacce sananniya ce gare mu cewar fuskar ta irin ta mutane, bayan ta irin na jaki, jelarta irin na alfajari, wanda siffar mutane ne da ita, kuma ƙosassa ce, wacce ita kadai aka fawwale wa manzon Allah, shi kadai aka fawwale wa ita, ba wani annabi da ya taɓa hawa gabaninsa, babu kuma wanda zai hau bayansa. Sai na Jibrilu yake gaya manzon Allah cewar gudunta ya fi gudun walƙiya, saboda an sa mata alburaka daga albarku ne, abin da yake kamar kiftawar ido. Manzon Allah sallallahu suka hau suka tafi. Kafin nan malamai, kamar yadda Alƙazi Iyadi ya kawo cikin Ashafa, yake cewa kafin tafiyar manzon Allah da Jibrilu, Jibrilu ya sanya An kwantar da manzon Allah, an ciro zuciyarsa, an wanke ta, an ƙara wanke ta, aka mayar aka ɗinke, sannan aka tafi da manzon Allah daga nan zuwa Baitul Maqdis. Da aka je da manzon Allah zuwa Baitul Maqdis, aka ɗaura wannan buraka a inda annabawa su Annabi Idrisu, su Annabi Yaqubu, su Annabi Yusufu, su Annabi Musa suka ɗaure dabbobinsu lokacin da suka je wannan masallaci na Baitul Maqdis, wanda kamar yadda malaman tarihi suka ce yawancin annabawa duk sun je wannan masallaci, ko kuma yawancinsu mafi yawa a nan suka yi rayuwa. Manzon Allah sallama suka shiga cikin masallacin, ya jagoranci sallah. Ina mai cewa annabawa, ina yanzu wanda yake tambaye yake cewa manzon Allah kamar kowa yake, manzon Allah ko annabawa rayuwarsu da mutuwarsu irin tamu ce? Wannan jahili ne, bai san me yake ba. Manzon Allah sallama da ya je Isra'i, da ya shiga masallacin nan na Baitul Maqdisi, sai ya tadda Sayyidina Ibrahimu, sai ya tadda Sayyidina Musa, sai ya tadda Annabi Ibrahimu, dukkan annabawa ga sunan sun yi sahu sahu, sun yi sahu sahu, jira suke manzon Allah ya shigo ya jagorance su. Shine Yusuf Labahani a cikin Ujubuli yake cewa: al-anbiya'u jami'uhum ahya'u, lamma ata baital maqdis ja'u, salla bihim wa hum ladayhi wila'u, kana al-imam wa kulluhum ma'amuma sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallama ya kasance limami a lokacin da dukkan suka kasance wato mamu gare shi. Manzon Allah ya kasance jagora a lokacin da aka rayar masa da waɗancan annabawa, wanda kai yanzu ana yaudarar ka ana cewa da mutuwarsu irin taka ce. Shi yasa ka ji malamai suna cewa wafatin manzon Allah, saboda idan an ce wa mutum ya yi wafati, da rangwame da bambanci tsakanin mautu, domin mutuwa kamar yanzu tunkiya in ta mutu a nan, kwana ɗaya kwana biyu za ta kumbura, ta yi tsutsa, ta bindiga. Haka mutum yake a cikin kabari. Amma bayin Allah, shehinnai, manyan waliyai ba sa irin wannan. Idan ka je ka tona kabarinsu za ka gansu yadda aka sanya su. To ina kuma ga annabawa? To manzo Allah ya je ya tadda su a nan, ya yi musu sallah, ya jagorance su sallah. Daga nan kuma sai aka yi mi'raji. To amma a riwayar hadisin Imam Muslim, kamar yadda manzo Allah yake bawa Qurayshawa labari, tunda kamar al'adarsu sukan zo su ce: "Ya Rasulullahi, to me Allah naka ya turo ma yau? Wani wahayi aka yi ma?" Sai manzo Allah ya ce musu: "Ai a jiya an yi Isra'i da ni." Sai suka ce: "Kai Muhammadu, ka iya ƙarya. Yanzu ka ce a daren jiya an yi Isra'i da kai, an je da kai daga nan zuwa tafiyar wata 3 idan aka samu ƙosasshen raƙumi, idan kuma a doki ne tafiyar wata 2." Sai wasu suka ce: "Kai, ba mu yadda ba, amma bari mu je mu sami abokin nasa Abbakar, Abbakar Siddiq, mai gaskiya, abun gasgatawa, wanda ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya yabe shi ya ce: alladhi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bi, wanda shine ya gasgata manzon Allah a lokacin da kowa ya ƙaryata shi. Da aka je aka ce masa: "Ka ji abin da abokinka ya ce, ya je wai masallacin Baitul Maqdisi a daren jiya." Sai na Abubakar ya ce: "Da ya faɗi abin da ya fi wannan ma, ni da na gasgata, amma kun tabbata shi ya faɗa?" Suka ce ce to mu je mu same shi. Aka je, manzo Allah yana cikin masallaci yana jawabi. Sai na Abubakar ya ce: "Ya Rasulullah, ina da tambaya, wai kai ka ce ka je masallacin Baitul Maqdis?" Manzo Allah ya ce: "Eh, na je kaza kaza kaza, na je inda yafi nan ma." Sai sayyidina Abubakar ya ce: "Ya Rasulullahi, ka siffanta min masallacin Baitul Maqdis." Sai na Jibrilu ya ce: "Ban taɓa shan wahala ba sai gurare biyu ko uku," kamar yadda Alƙadi Iyadi ya kawo cikin Ashfa. Yake cewa guri na farko shine wannan inda Allah ya umarce shi ya ce: "Ka je ka ɗauko gaba ɗayan." Idan ana magana misali kamar architecture ko ake cewa ko architecture ko menene na masu zane, su sun sani cewar idan aka zana gida, kai ka ce a reality ne, a gaskiya da gaskiya yake. To sai Jibrilu aka ce masa ya je ya ɗauko hoton masallacin gaba ɗaya ya ajiye manzon Allah a gabansa. Ya je ya ɗauko hoton masallacin gaba ɗaya ya ajiye a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kama lissafa musu guri kaza, windo kaza, ƙofa kaza, windo kaza, guri kaza, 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 duk Ya gama musu bayani. Wanda kuma suka je masallacin da manzo Allah ya magana ce gaskiya ne. Sai na Abubakar ma ya taba zuwa ya ce gaskiya ne, wannan abin da manzo Allah ya faɗa duk gaskiya ne, babu ja. Shikenan sai manzo Allah ya ce ai an yi Isra'i da ni ma, an yi Isra'i da ni. Sai suka ce ba da labari. To labarin yana da tsayi, ga dare yayi, ga kuma malamai da sha'irai a gaba, amma dai ko da a taƙaice ne a gurguje, gashi kuma na ga 11:30 ta yi, kuma mu muna da nisa. Amma dai a taƙaice, manzo Allah sallama sun hau sama ta ɗaya shi da Jibrilu. Baka da aure ne shi yasa ta wancan waƙa ta malam ɗazu. Sai manzo Allah suka tafi da Jibrilu, suka je sama ta ɗaya, suka ƙwanƙwasa, a ciki sun tadda Annabi Ibrahimu. Suka je sama ta biyu, suka je ta uku, ta huɗu, suka je ta biyar, har ta shida, ta bakwai. Daga nan suka tafi Sidratul Muntaha, inda Sidratul Muntaha da suka je nan shine magaryar tikewa, inda daga nan Jibrilu bai isa ya motsa ba, bai isa ya ƙara koda taku ɗaya ba. Sai yake tambaya, ya Rasulillahi, ni fa nan shine inda zan iya tsayawa. Manzo Allah ya ce an amma izini ka ƙara. Suka tafi. Bayan sun tafi, manzo Allah sallama da aka ƙara zuwa wani guri, Jibrilu ya ce ya Rasulillahi, nan ɗin nan daga nan babu wani gu da zan iya ƙarawa. Manzo Allah sallama ya tafi shi kadai, sallallahu alaihi wa sallama. Ya tafi har sai da ya je fadar Allah. Da ya je fadar Allah sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi, da ya shiga fadar Allah, manzon Allah zai cire takalmansa. Allah ya ce da shi ya shigo da takalmansa. Amma ka koma lokacin da Annabi Musa ko ya je Ɗuru Sina ko, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa da shi fakhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa. Allah ya ce ka cire takalmanka ya kai Musa, domin kana cikin kogo mai albarka. Amma yanzu ga manzon Allah a fadar Allah, Allah ya ce a taho da takalmi za a cire, ya ce a shigo da shi. Sannan ya ce summa dana fatadalla fakana qaba qausaini a wadina. Tsakanin manzon Allah da Allah kwatance ba zai iya kwatantawa ba, amma dai kamar yadda Allah ya kwatanta a Ƙur'ani cewar kamar kwari a bar harba kibiya, wannan ƙarshen da farkonta, to kamar haka aka kasance tsakanin Allah da manzon Allah. Aka yi gani irin na manya, aka yi gani wanda duk kwatancen mai kwatance ba zai iya kwatantawa ba. Shi sa ma da Allah yake cewa ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Mu ne nan kawai muke ta shirme, muke ta bulumbituwa, muke ta kama kame, amma manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bar shi a yanda ka gan shi, ka gan shi a yanda ka gan shi. Duk inda kake tunani ya fice, duk inda kake zato manzon Allah ya fice duk tunanin mai tunani da hakaitowar mai hakaitowa. Manzon Allah sallama suka gana da Allah. Bayan sun gana da Allah, aka ba manzon Allah sallah. Bayan duk Allah ya gama share mai hawayensa, ka yi haƙuri, mu nema ta'aziyar Nana Khadija, ka yi haƙuri baffanka, ka yi haƙuri cin mutuncinka da aka yi da jifanka. Manzon Allah, Allah ya rarrashe shi da kansa, ya ba shi haƙuri, ya haƙurƙurtar da shi. Manzon mu kuma dama gwanin haƙuri ne, gwanin kawaici, gwanin tausayi, gwanin jin ƙai, kamar yadda Allah ya siffanta shi. Manzo Allah sallama ya karɓo mana sallah, ya zo suka haɗu da mala'ika Annabi Musa a sama ta biyar. Annabi Musa ya ce ya Rasulillahi, ka koma ka ce a rage maka wannan sallar, domin ni ne mafi mutane mafi yawa mafiya taurin kan da aka jarrabe dukkanin wani annabawa da su, ka koma a rage ma. Manzo Allah ya koma, aka rage daga 50 ta dawo 45. Aka koma daga 45 ta dawo 40, 30, 20, 10, ta da biyar. Annabi Musa ya ce ka je ka ce a rage. Manzo Allah ya ce ya Annabi Musa, har ka sa na fara jin kunya Allah, a biyar din ma ka ce wai in koma a rage mu. Manzo Allah ya ce ba zan koma ba. Allah ya ce to tunda ka bai dawo ba, an sanya dukkanin wani wanda ya sallar farilla guda biyar a jam'i zai samu ladan guda 50 ɗin can.
Sannan manzon Allah aka bashi cewar dukkanin wani wanda ya yi ma nafila gabanin sallah asuba, gabanin azahar, bayan azahar, gabanin la'asar, bayan magriba, bayan isha, gabanin isha, yana da lada na wanda babu abin da zai hana yi shiga aljannar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma dukkanin irin ibadun da ka sani da dukkanin wani abu da ka sani bai yi sallah ba. Kamar yadda hadisai da malamai da duk karatuttuka sun bayyana, bayan la ilaha illallah ba wajabta wani abu wanda ya fi sallah ko hakan ka koma cikin shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan wa tuqimu salata. Duk inda zaka je daga kowane abu sai sallah, sallah, sallah. Shi sa wanda baya sallah ya shiga uku, wanda baya sallah ya shiga uku, ya lalace. Duk mutumin da bai tsaye da sallah a jam'i, duk mutumin da bai sallah ma sai lokaci ya fita, wallahi ya asara duniya da lahira. Sannan ita ma sallar ya ake yin ta, duk da karatu ne mai zaman kansa, ba lokaci. Lokacin da sayyidina Jibrilu ya zo, an gama bayanin sallah. Ba haka kawai manzon Allah ya zo ya kama sallah asuba, sallah azhar, a'a, sai da Jibrilu ya zo, dama shine malamin manzon Allah, amma ba malami irin naka da za ka yi tunanin malami ne wanda wani gurin za a kuskure. A shi malami ɗalibi ne wanda yake cin gyaran malaminsa, domin shi Allah ya shi bai zamanto zai kasance da malami ba, sallallahu alaihi wasallam. Shikenan manzo Allah lokacin sallah azhar yayi, malaika Jibril ya zo ya shige gaba, manzo Allah na bayansa, jama'a na bayan manzon Allah. Idan Jibril yayi, manzon Allah sai ya gani a gurinsa sai ya yi, sai mutane su yi. Haka aka yi azhar, ita aka fara yi. In ka koma littattafan malamai za ga ita ake fara kawowa: azhar, sai la'asar, sai magriba, sai isha'i, sai asuba. Haka tsarin yake, haka duk malamai da na hadisi da na fiqh suke jerantowa. Sannan da aka yi wannan, sai da aka yi sau biyu. To kai wane irin mutum ne da ba za ka je gaban malamai su koya maya ake sallar ba? In dai an ce ma manzon Allah an zo an tsaya an koya masa yacce za a yi, to wallahi ran alkiyama wuta ce makoma, kama dama baka da malami a sallah. Don manzon Allah ce yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ne. Ai yanzu ba manzon Allah, amma kuma akwai me? Akwai kwafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hard copy a ajiye. Akwai hard copy na manzon Allah wanda suke yawo, su ne malamai wanda za ka je ka ce malam ga ƙawa'idi koya mun, ga ahalari koya kai, ko ba ƙawa'idi ba ahalari, ka je ka ce malam koya min ya ake sallah, malam zai ce ka yi kaza, ka yi ruku'u, ka yi kaza, ka yi kaza. Amma wallahi ma dama ba ka da malami a sallah, wallahi duk sallar ka ba a karɓa. Haka ka'idar addinin musulunci take. Sannan ko ba ma sallar ba, sai ka iya alwala, ya ake alwala. Ba alwalar ba, sai ka iya tsarki. Idan duk baka iya tsarki ba, baka tsarki, alwalarka ba ta yi ba, sallarka ba ta yi ba, wuta ce makoma. Allah ka tsare. To amma dai muna magana akan manzon Allah ma bai kamata a kawo ni zancen wuta ba. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka raba mu da dukkanin ilimin da ba shi da amfani. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. Akwai kamar yadda shu'ara'u ɗazu da suka yi waƙe suke cewa wanda ba su da aure, duk mutumin da bai da aure ko dukkanin wani mai buƙata, na ga wani yana nuno Malam Ibrahim, dukkanin wani mai buƙata ko mara aure, ga wani sirri wanda malamanmu suke bamu a kullum, ka ja sirrin Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Ka ja wannan sirrin sau, in malalaci ne kai ka ja 111, in haziki ne kai ka ja 1111. Kafin shekara yanzu insha Allahu buƙatar ka ta biya. Idan za ka iya haɗawa, ka yi fatiya ƙafa bakwai kafin ka fara wannan wuridi da salatin annabi, sannan bayan haka ka yi fatiya da salatin annabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sauran sirrukan kwaji abun Malam Ibrahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.